Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanan su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggauta kama mutanen da suka aikata kisan gilla a jihar Benue. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun kuɓutar da mata da kuma wata jariri guda bayan da 'yan bindiga suka yi yunƙurin garkuwa da su. Gwamnatin jihar Neja ta ce har yanzu akwai mutane sama da 700 waɗanda ba a gani ba sakamakon ambaliyar ruwan Mokwa a jihar. Yayin da jami'an sojin ruwa a Najeriya suka daƙile yunƙurin harin Boko Haram a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Laraba 22 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin kama mutanen da suka kai hari jihar Benue suka hallaka mutane. A ziyarar jaje da shugaban ya kai a yau a jihar Benue, ya gana da waɗanda suka jikkata da ke wato kwance a asibiti suna karɓar kulawa daga jami'an lafiya. Tinubu ya bayar da umarnin kama mutanen yayin da yake yi wa masu ruwa da tsaki jawabi dangane da harin da ya hallaka mutane sama da 200, inda suka gudanar da taron a Makurdi, babban birnin jihar, yau Laraba. Waɗanda suka kasance a wajen akwai sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da shugabannin gargajiya da tsaffin gwamnonin jihar. Haka kuma akwai gwamnonin jihohin Ondo, Nasarawa, Imo, Kwara, Kogi da Plateau. Shugaba Tinubu ya yi mamaki da aka kai har yanzu ba a kama mutanen da suka aikata kisan gillar ba. Sannan ya baiwa shugabannin tsaron umarnin gaggauta kama waɗanda suka yi kisan. Haka kuma ya shawarci jami'an tsaron da su haɗa kai da al'umma domin samun nasara a kai. Sannan ya buƙaci gwamnan jihar Benue da ya kafa kwamitin masu ruwa da tsaki kan zaman lafiya da ci gaba, wanda zai ƙunshi dattawan jihar da shugabannin gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki. Haka kuma ya yi kira ga gwamnan jihar da ya yi aiki da gwamnatin tarayya domin dawo da zaman lafiya a jihar. Sannan shugaban ya lashi takobin tabbatar da kare 'yanci na demokaradiyya da al'ummar ƙasa. Matatar mai ta Dangote ta ce tsarin raba man fetur kyauta ba tare da biyan kuɗin dako ba zai samar da aikin yi a tsakanin 'yan ƙasar. A wata sanarwa da matatar ta fitar, ta ce a watan Agusta za ta fara rarraba man fetur a ƙasar ba tare da biyan kuɗin dako ba domin sauƙaƙawa wajen wadatarsa a Najeriya. Daga cikin wuraren da za a raba man fetur ɗin har da tashoshin jiragen sama, kamfanoni da gidajen mai. Matakin dai na zuwa ne bayan nazartar da ƙwararru suka yi kuma masana. Daga cikin abin da aka nazarta kuma suka gano, hakan zai rage tashin farashin kayayyaki, samar da aikin yi a tsakanin dubban matasa da rage kuɗin man fetur. Sai dai a gefe guda kuma 'yan kasuwar man na dai wato na fargaba ta rasa aikin yi. A cewar matatar da wato ta kuma samar da motocin dakon iskar gas guda 4,000 domin raba iskar gas ba tare da biyan kuɗin dako ba. Tsarin dai zai fara aiki ne daga watan Agusta na shekarar da muke ciki. Al'ummar unguwannin Gayawa, Bulbula da Gama a jihar Kano sun koka dangane da fara aikin rushe musu gidaje ba tare da biyan su haƙƙoƙinsu ba. A sakamakon rushe gidajen, mata da tsaffi da yara sun koma kwana a waje, ko da cewar gwamnatin jihar Kano bata ce uffan a kai ba.
Ga wannan rahoto.
Muna da mu da yara, ga damuna ta zo, kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi.
Sai maƙociyar mu ce ta ban ɗakin kwana, nake kwana a cikin ɗakin.
To haka nan muka baka mu, yanzu haka ni ina gida, kwana na biyu ma a gidanmu.
Miliyan 2.5 na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000.
Al'ummar unguwannin Bulbula, Gama da Gayawa kenan da ke ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo waɗanda aikin zaizayar ƙasa ya shafa a Kano. Ɗaruruwan mata ne ke cikin mawuyacin hali sakamakon rushe gidajensu da aka yi rana tsaka ba tare da wani bayani ba. Al'ummar da ke cikin gidajen haya a waɗannan unguwanni sun ce suna tsaka cikin gidajensu suka ji mota ta fara rushe musu gidaje. Daga bisani kuma wasu mutane suka farwa kayansu da cin ganima. A cewar su, gwamnati ta ce za ta ba su kuɗaɗe da za su kama wasu wuraren su koma, sai dai ba su yi aune ba, kwatsam suka ji an fara rushe musu gida ba tare da sanin su ba. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya mun kawo muku yadda aka shirya wata makarkashiya tare da yi wa gwamnan Kano rufa-rufa akan aikin sanadin rashin biyan haƙƙoƙin mutanen yankin haƙƙin su na gidaje da filaye. A wannan karan ma mutanen sun sake kokawa tare da aike da ƙorafin su kai tsaye ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya farka domin sanin ukubar da aka saka sa a ciki da sunansa. Mazauna gidajen hayar waɗannan unguwanni sun ce sai makota suka koma suka raɓe, wasu kuwa na kwana a titi saboda raba su da matsugunansu, duk da cewar ga yanayi na damuna, yara ga shekaru.
An ce mana za a ba mu hakkinmu, za su taimaka mana mu je mu samu 'yan gidajen da za mu tsuguna da mu da yara, ga damuna ta zo. Kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi. Mun je gidan hayar ma yanzu mun nema, mun nema, inda muka je sai a ɗura mana uban kuɗi. Ya mai girma gwamna, yanzu ya za mu da ranmu? Ga yara, ga ruwan sama ya sauko, ba mu da yanda za mu yi yanzu. Muna neman taimako gurinka inda kake taimaka musulmi, a taimaka mana, a share mana hawayenmu wannan hali da muka shiga.
Mota ta zo da katafila tana ta bi tana rushe mana kayan mu duk a titi, ana ɗaukowa, a wasu suna ɗauke mana kaya da an sace mana.
Duk dai abin da ya kamata aka ce mu je mu yi, muka buɗe banki, muka yi komai da komai, muka yi hotuna, muka yi cike-cike, muka kai musu. Shine aka ce duk wannan abin da muka yi na baya duk babu shi. Sai suka sake zuwa suka ɗauki sunayenmu, muka ba su lambar waya, muka faɗi komai da komai namu, sai ca suka yi to za su gan mu, kuma har yanzu ba su zo sun gan mu ba.
Dan kuka ma sai da nai, tunda ba mu sani kawai gani muka an zo an fara rushe wancan gidan, tana jan kayanta, mutane suna ja mata, kaga asara ta same ta. To haka nan muka baka mu, yanzu haka ni ina gida, kwana na biyu ma a gidanmu. Mu ba ba mu komai ba wallahi.
Kuma nawa kuke biya kuɗin haya?
160,000.
Suka zo suka ce a tashi nan za su biya mutane hakkin su, kuma ba a biya ba. Aka zo aka ɓaɓɓare mana kwanuka. Yanzu ƙarshe ni ba 'yar gari bace ba, 'yar Gezawa ce. Sai maƙociyar mu ce ta ban ɗakin kwana, nake kwana a cikin ɗakin.
Sun ce mana yau, sun ce mana gobe za su ba mu kuɗi. Litinin Litinin sun sa mana Litinin ya fi 10 mu tsallaka ramin nan. Mu dai a taimaka mana wallahi, yanzu ma maƙota muka kai kayan mu, ba mu da yanda za mu.
Duk kayanmu mun kai maƙwabta. Da an ruhe mana ɗakuna, bai yanda za mu yi.
Gaskiya Girmusau aka yi, gidan haya nake, to kuma ina biyan kuɗi ₦80,000. To yanzu an rushe, kuma yanzu bikin ya nake ma yau, sai maƙota na tafi nake bikin.
Ba mu san komai ba, kawai sai gani muka yi ranar Juma'a an zo ga baki ɗaya an sa katafila ta riga ga baki ɗaya ta rushe mana da kaya. ‘Ya'yana kusan guda bakwai, bayan Allah a taimaka mana, kuɗin nan 100,000 muke biya na haya. Don Allah don Annabi, kusan ‘ya'yana bakwai, a mun taimakon musulunci, ba kuɗin nan gwamnati ta biya mu haƙƙinmu.
An rushe mana gida, gashi ba mu da wajen zama kuma.
Aminu Yusuf da ya mallaki wani filota a unguwar Gayawa ya ce a shekaru 4 da suka gabata naira miliyan 2.5 ya siya, amma da aka tashi za a biya shi suka ce za su bashi naira 75,000.
Kuma abin da na siya wannan wurin yanzu shekara 4 kenan, miliyan 2.5 na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000, na ce ba zan karɓa ba. Domin ni wannan wurin in yanzu sai da zan yi miliyan 5 ko 6 za a iya saya abin kuɗi. Amma an zo an rubuta min 75,000, me zan yi da su? Alhali an ce za a ba mu abin da za mu mallaki inda ya fi nan, kuma ba haka aka yi mana ba. In ma na yi ƙorafi, na yi ƙorafi har ma ba adadi.
A cewar su sun kokawa hukumar ACReSAL domin duba korafinsu, amma aka yi watsi da su. Dalili kenan da ya sa muka nemi ji daga kwamishinan muhalli na Kano kuma shugaban ACReSAL a Kano, Dr. Dahir Hashim, amma bai ɗaga wayar mu ba. Sannan mun aike masa da sako ta hanyar WhatsApp da SMS, bai ce uffan akai ba. Dama ba wannan ne farau ba.
Domin ko a baya mun sha neman ji daga gare shi kan batun haƙƙoƙin al'umma daban-daban, amma ya yi biris ya ƙi sauraron mu. Duk da cewar doka ce ta bamu damar ji daga gare shi kan zargin zagon ƙasa a kansa. Ko da yake shiru ma amsa ce. Sakamakon kyauta zato da suka yi wa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf suka koka tare da neman ya sa a bincika domin bi musu haƙƙinsu. Tun dai aka fara aikin zaizayar ƙasar da aka warewa maƙudan kuɗaɗe, aikin da Bankin Duniya ke ɗaukar nauyi ta hannun gwamnonin arewacin Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan gurbi ne dai da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Za mu ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa?
Wato gwamnan jihar Umar Bago shi ne ya bayyana haka yayin da ya karɓi ziyarar Manjo Hamza Al-Mustapha, tsohon babban dogarin tsohon shugaban ƙasar a mulkin soja Janar Sani Abacha. Al-Mustapha sun kai ziyarar jajantawa jihar jiya Talata bisa ibtila'in da ya faru na ambaliyar ruwa a Mokwa ta jihar. Gwamnan, wanda mataimakinsa Yakubu Garba ya wakilta, ya ce akwai mutane 207 da aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da wasu sama da 3,000 suka rasa muhallinsu. Haka kuma akwai wasu mutane sama da 700 da ba a gani ba zuwa yanzu, wanda suka ce ambaliyar ta haifar da mummunar asara. Gidaje sama da 400 ne dai suka lalace, sai wasu gidaje 283 da shaguna 50 da suka rushe baki ɗaya. Gwamnan ya yaba wa ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka bayar da gudunmawa musamman ga mutanen da ambaliyar ta shafa. Sannan ya ce suna aiki da masu ruwa da tsaki domin gano dalilin ambaliyar ruwan da kuma shawo kanta don kiyayewa a gaba. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun tabbatar da kuɓutar da wasu mata uku da kuma jariri guda yayin da 'yan bindiga suka yi yunƙurin garkuwa da su a jihar. Maharan sun yi shirin kwashe mutanen su huɗu har da jariri. A cewar mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Abubakar Sadiq Aliyu, ya ce 'yan bindigan sun kai hari ƙauyen Mazari da ke ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar. Ya ce sun yi niyyar kwashe wasu mutane, wato mata uku da jariri guda, sai dai sun samu nasarar kuɓutar da matan da jaririn. Haka kuma akwai wasu maza biyu da suka jikkata sakamakon harin na 'yan bindiga. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Bello Shehu ya jinjina wa jami'ansa, sannan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da bayar da bayanai akan duk wani abu na zargi da ba su gamsu da shi ba, sannan su yi gaggawar kai rahoto akan dukkanin wani motsi ko yunƙuri na ayyukan 'yan bindiga a faɗin jihar. A nan kuma rundunar sojin, wato jami'an tsaron sojin ruwa ƙarƙashin Operation Haɗin Kai, sun daƙile wani yunƙurin harin 'yan Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Jami'an sun daƙile harin ne a yau wanda 'yan Boko Haram suka kai musu sansaninsu da ke yankin dam ɗin kifi a Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar, wajen na yankin wato tafkin Chadi. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya tabbatar da haka. Ya ce 'yan Boko Haram ɗin sun mamaye yankin sansanin sojan a daren wayewar yau Laraba. Sai dai daga bisani an yi musayar wuta mai ƙarfin gaske tare da neman ɗauki daga sauran jami'an tsaro. Tsawon sa'o'i 2 aka shafe ana musayar wutar. Jami'an sojin da dama ne suka samu rauni yayin da aka hallaka wasu 'yan Boko Haram.
Sai kuma motocin soji da aka lalata guda biyu. Zuwa yanzu ana ci gaba da gano hanyoyin da 'yan Boko Haram ɗin suka bi wajen kai harin tare da cin musu. Sannan jami'an sun sha alwashin tabbatar da gano su da kuma halaka su. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa, mu kwana lafiya.